Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shirin ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Tare da ni Umar Faruk Musa a wurin gabatar da wannan shirin, Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Aminu Dahiru, ma'aikaci a gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu yi bita a kai a Taskata Idon Mikiya a yau, hada bayani da fadar gwamnati ta gabatar cewa lallai tana da cikakken bayani akan waɗansu mutane masu kamfanoni na sayar da kuɗaɗen waje, wato bureau de change, cewa suna da hannu dumu-dumu wurin aikawa 'yan ta'adda, musamman 'yan ƙungiyar Boko Haram, kuɗaɗen da suke gudanar da miyagun ayyukansu. Matsalolin tsaro na fa ƙara ta'azzara a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, inda 'yan ta'adda su sama da 100 suka yi wa ƙaramar hukumar Shiroro ƙawanya, suka kashe jami'an tsaro kuma suka sace mutane da aka ce sun fi 10. Jakadiyar ƙasar Ingila da ke Najeriya, Catriona Laing, ta fito fili ta nuna damuwar ƙasarta akan halin matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta, tana ƙara ba da tabbacin cewa ƙasarta tana ba da gudunmuwa na soji da kuma wanda za su gudanar da horo, kuma za su ci gaba da ƙara ba da irin wannan tallafin domin Najeriya ta murƙushe waɗannan lalurorin da ke fama da su. Sanata Abaribe, wanda shine shugaban marasa rinjaye a jam'iyyar a Majalisar Dattawa ta Najeriya, ya nuna cewa bayani ko umarni da shugaba Muhammadu Buhari ya baiwa jami'an tsaro cewa su murƙushe ta'addanci da waɗansu wanda ke yi ma Najeriya zagon ƙasa almara ce kawai, domin ya yi irin wannan barazanar daga baya amma ba a ga tasirinta ba. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a wannan ranar. Malam Nasiru, an ce akwai waɗansu 'yan canji da gwamnati ta ce tana da cikakken bayanai da ke nuna cewar suna da hannu wurin aikewa ko tallafawa 'yan ta'adda, musamman 'yan ƙungiyar Boko Haram, kuɗaɗen da suke saye makamai da kuma gudanar da miyagun ayyukan da ke durƙusa Najeriya. Ya ka ɗauki wannan bayanin idan kuma aka yi la'akari da cewar ita gwamnatin bata hito fili ta faɗi sunayen suwaye ba, da kuma wani irin tallafi da aka gano wannan mugun aiki da ita gwamnatin ta ce tana da bayanai a kanta?
To, ko da yaushe gwamnati ko shakka babu tana iya samun bayanan da sauran mutanen ƙasa ba su da shi. Amma a batu irin wannan ya kamata a tsaya a yi binciken ƙwaƙwaf. Kuma a dokar Najeriya wadda muka kwaikwaya daga Ingila, kuma ta Ingila nan wani mutum ne da ake kira Benjamin Blackstone shi ne fara magana cewa idan an je shari'a, musamman irin wannan shari'ar da ta danganci rayuwa da mutuwa, to inda yake cewa gara a saki mai laifi ɗaya da a ɗaure wanda baya da laifi. Shi kuwa a Amurka ma Benjamin Jefferson abin da ya ce shine gara ka saki wato masu laifi 100 da ka ɗaure wanda bai yi laifi ba guda ɗaya. To kaga a nan akwai buƙatar cewa gwamnati ta tashi tsaye ainun ta tabbatar da cewa an yi binciken, domin harkar nan ta Boko Haram, mutane da yawa akwai maƙiyansu da suka riƙa ba da rahotanni ga ma'aikatan tsaro cewa wane yana hulɗa da 'yan Boko Haram. Akwai matar da ma saboda mijinta zai mata kishiya ta buga waya gurin ma'aikatan tsaro ta ce mijinta yana hulɗa da 'yan Boko Haram wajen shekara 7, har yanzu mutumin na yana ɗaure a Kainji. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, musamman tun da ya danganci harkar Boko Haram.
Da harkar ta'addanci abu ne da ya kamata a yi binciken kwakwaf. An ce akwai wasu mutane da gwamnatin Dubai ta ba da labarin su cewa 'yan canji ne, kuma suna aiko da kuɗaɗe wanda har yana shiga hannayen 'yan Boko Haram. To abu na biyu shine mutanen nan, shi ɗan canji fa kowa da kowa yana amfani da shi, kamar mai jirgin haya ne ko motar haya. Ba a rubuta a goshin mutum cewa wannan ɗan Boko Haram ne in ya zo zai shiga motarka ko zai shiga jirgin saman ka ko ya zo zai canji a gurin canjin ka. Saboda haka ya kamata a yi binciken kwakwaf a tabbatar da cewa da sanin su in ma suna harka da 'yan Boko Haram ake wannan abun, ko ku a'a suna yi ne kamar yadda suke ciniki da kowa da kowa. Kuma na san dai a yanzu an fito da wani tsari da duk wanda ya je gun 'yan canji, in dai zaka canja kuɗi, to akwai wata 'yar takarda da ake baka da zaka yi bayaninka. Na ɗaya dai sunanka da adireshinka da lambar wayarka da kuma dalilin da ya sa kai wannan canjin. To idan aka bi waɗannan abubuwan a hankali, ya kamata tun da abubuwa ne da suka shafi rai da mutuwa, ya kamata a yi bincike wanda yake na adalci, a bi haƙƙin mutanen nan, kuma duk wanda ya laifi a tabbatar da cewa an hukunta shi.
Muhammad Usman, matsalar bincike-bincike irin wannan an daɗe ana samun ƙorafe-ƙorafe, musamman idan ya shafi maganar ƙungiyar Boko Haram da irin ayyukan da take yi. Akwai sotari da kamar da Malam Nasu ke bayyanawa, ana samun bayanai daga al'ummar yankin Maiduguri cewa ana gallaza ma waɗansu mutane bisa zargi, babu ma tabbacin cewa su 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Maganar da gwamnati ta fitar cewa akwai waɗansu masu kamfanonin canjin kuɗaɗe da aka samu wannan abun mamaki guda biyu ne. Na farko dai, me yasa a ce tuntuni da aka yi Boko Haram ba a taɓa samun 'yan canjin nan da hannu a wannan badakalar cewa suna sai da wa masu taimaka 'yan ƙungiyar Boko Haram ko masu 'yan ƙungiyar Boko Haram kuɗaɗen canji na ƙasa da ƙasa, tun da lasisi aka ba su, ko da aka ba su lasisi an ba su ƙa'idodi da sharuɗa da za su bi wurin gudanar da wannan bincike-binciken ko kuma hada-hadar kasuwancinsu na canjin kuɗaɗe na ƙasashen waje. To amma idan har a ce akwai hannun gwamnatin Dubai ko waɗansu jami'an tsaro daga Dubai da suka ba da haɗin kai kuma aka wato ƙoƙarin tantankewa cewa cikin Najeriya ma an samu irin wannan rukunin mutane da ke da nasaba da wannan magana taimaka 'yan ƙungiyar Boko Haram, babu shakka sai an yi da gaske domin a gamsar da 'yan ƙasa in an kawo hujjoji masu ƙarfin gaske, domin kada a ce ai ana ba da irin labaru na boge domin a burge shugaban ƙasa ko fadar gwamnati cewa ga wata hukuma tana yin wani aikinta da gaske, maimakon kuma watakila ba a yi bincike na kwakwaf da za a tabbatar da gaske abu ba, sai an yi nisa in aka je kotu sai a zo a ji kunya.
To Umaru, wannan rahoto da ya fito daga gwamnatin tarayya na cewa ana zargin cewa akwai mutane daga ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Laraba da suke sakar kuɗaɗe ga ƙungiyoyin Boko Haram, in za mu iya tunawa wannan ba shi bane na farko, domin rahoton ya taɓa ɓulla a shekarun baya can bayan shugaban Muhammadu Buhari ya karɓi ragamar gwamnati kamar da misalin shekara 2 haka. To sai dai a lokacin da irin wannan rahoton ya fito bai fito wato a hukumce kamar yadda ya fito a wannan ba. So ba mu mamaki daga wancan lokaci zuwa yanzu mai yiwuwa gwamnatin ta ɗana tarko ne. Sannan kuma kada mu manta cewa gwamnatin nan ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ƙasar tana daga cikin ƙasashen da suka ƙware wajen wato kula da duk wani abu da ya shafi tsaro. Sannan kuma saboda mahaɗa ce, cibiya ce ta kusan tattalin arziki ta duniya, kusan kowace ƙasa tana da muradinta a cikin ƙasar, wato duk wasu bayanai da suke nema na abin da ya shafi tsaro akan iya basu a lokacin da suke abin nan, musamman a yanzu da alaƙa ta kyautatu tsakaninsu da Isra'ila. Kowa ya san tasirin Isra'ila a yankin da kuma tasirin da wato ainihin dattijan Yahuda suke da shi a duniya, kusan su suke juya duniyar. To irin wannan idan an samu irin wannan bayanai kuma da haɗin kai da wato gwamnatin ta ba shugaban Muhammadu Buhari tun farkon zuwansa, saboda shirinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa yana daga cikin ajandarsa da ya tashi zai yaƙa, tun da yana da ƙasashen yamma sai ya tashi ya tafi ƙasar ya haɗu da sarki kuma ya nemi alfarmar cewa a samu haɗin kai tsakanin Najeriya da wannan ɓangaren cin hanci da rashawa da aikata miyagun laifuffuka. To a wannan karan zai iya zama haka, kuma kar ka mance cewa dalilin zai iya haɗuwa kuma da rahoton da ya fito bayan murƙushe Daesh ko kuma ISIS a Syria, an riga an karya tungarsu.
Daga nan ne in ka kula shi kansu a ita Boko Haram ɗin ta rabu biyu, wasu suka yi mubaya ga Abu Mus'ab Zarqawi, wasu kuma da sauran 'yan ta'adda na Mali da sauransu. To irin wannan kasan kuma suna wato tijara a cikin gwal da diamond da miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Hatta wannan haɓakar wannan batu na sace mutane a arewacin Najeriya, a arewa maso yamma, akwai rahotannin da ba a tabbatar da su ba da suke tabbatar da cewa karyewar da Boko Haram ta yi, ta samu matsala da ƙalubale a fuskar Chadi da Kamaru da sauransu, yasa suka shigo su sace mutane da zuma su samu kuɗin tafiyar da irin wayannan ayyuka na ta'addanci. Saboda haka a wannan daidai wannan lokaci kamata yayi wato a samu cikakken haɗin kai, a kuma tsaya a ga me gwamnati za ta yi a cikin wannan. Yana daga matuƙar muhimmanci idan muka duba tarihin wannan wato rahoto da ya faru misali shekaru 4 ko 5 da suka gabata.
Aminu, maganar bincike ce da kuma kare haƙoƙin kowa, sai an tabbatar da laifi ya tabbata kafin a ce za a musguna ko za a ƙuntata ko za a ɗauki irin waɗansu matakai. Amma matsalar Najeriya shine ko bayan binciken, hukunci yakan zo ya zama wani abu mai damuwa, domin galibi inda ana hukunta duk waɗanda ake samu da irin waɗannan laifuffuka, hatta da 'yan boko da ake kama da dai sauransu, watakila ta'adi da barnar da za a ci gaba da yi a Najeriya za ta ragu.
Kusan duk wanda ya nazari akan irin abubuwan da ke faruwa akan abin da ya shafi wato irin almundahana da yawa da ake a baya da kuma irin rahotanni da ake samu. Sau tari akan kafa kwamiti domin a je a yi bincike akan wani abu da aka aikata ba daidai ba. Wani lokacin sai an riga an gama wannan rahoton, wato mutane al'ummar ƙasa za su zaɓu su ji cewa me aka riga aka gano, sannan kuma wani irin hukunci da za a yi. Sai ga bayan ɗaukar lokaci ga abubuwan da bayan an zo an manta da wannan rahoton. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa 'yan Najeriya da yawa wani lokacin da an ce an riga an gama haɗa wani rahoton, yawanci za ga sukan ma nuna sukan yi mamakin abu ko kuma abin jikin su kan yi sanyi da cewa ba lallai ba ne a san menene ya faru, kuma ba lallai ba ne a sa a yi hukunci akan abin da aka aikata. Sau tari wani lokacin wasu kan shigo ko da an san cewa ga abin da za a fitar, sai su nemi su yi katsalandan akan wannan rahoton. To amma ta wannan ɓangaren dai akan wannan abin da ya faru, tunda shi mai magana da yawan shugaban kasa shi Garba Shehu ya fito ake ga 'yan Najeriya cewa za su sha mamaki idan aka fitar da sakamakon wannan bincike da ake kan yi. To ina ganin 'yan Najeriya yanzu za su fara samun ƙwarin gwiwa da tunanin cewa eh lallai akwai abubuwa da yawa wanda aka gano, sannan kuma za a iya fitar da wannan rahoton, sannan a al'ummar ƙasa san me aka yi, kuma sannan za a yi hukunci. Musamman idan ban manta ba, 'yan watanni kaɗan da suka shuɗe, kusan ce shekarar da ta gabata, an samu badakala kan abin da ya shafi tsohon shugaban hukumar EFCC Ibrahim Mustapha Magu. Garba Shehu ya fito ya nuna cewa 'yan Najeriya ana nan ana bincike, sannan kuma gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, lallai ne sai an yi binciken nan kuma an tabbatar da 'yan Najeriya ga abin da aka gano, sannan kuma nuna cewa idan ma aka fitar da wannan rahoton binciken, 'yan Najeriya za su yi mamaki akan irin abubuwan da aka riga suka faru. To yanzu haka ko wannan ma abin da ya fara faɗe kenan. Yanzu haka na san 'yan Najeriya za su samu ƙwarin gwiwa tunanin cewa eh lallai akwai badakalar da yawa, wato abin da ake tunanin an yin abin ya riga ya faru. Kila ba maki gwamnati ta ɗauki lokaci ne, dogon lokaci ana ta fayan binciken. Kila wannan rahoton ana dab da kammala shi, kuma idan aka kammala shi za a fito da shi 'yan Najeriya su sani. To abin dai addu'an kuma abin fata a nan shine idan an kammala wannan bincike kuma an fitar da wannan rahoto, a yi hukunci akan duk wanda ya aikata ba daidai ba, a yi mar hukunci daidai da tanajin da dokar ƙasa ta riga ta tanadar, kuma hukunci mai tsauri wanda yake duk masu yin aiki da irin ko kuma yin amfani da irin wannan dama suna wato tallafa wasu 'yan ta'adda domin a zo a ci mutuncin al'umma a kuma ci mutuncin ƙasa. To kaga wanda zai zama darasi ne a tare da su.
Malam Nasiru, ko da yake Malam Garba ya yi bayani akan abubuwan da suka faru daga hukumar EFCC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugabanta Mustapha Magu, ai a lokacin Mustapha ma akwai mutane da dama da aka yi shari'a da su kuma suka kada EFCC cewa ta musu zalunci gurin gudanar da bincikenta da ayyukanta. Wannan ba zai zama daban ko zama da mamaki ba idan wani binciken ma an yi shi in ba da gaskiya da adalci aka kitsa shi ba, don an yi ne don a burge shugaban kasa ko don a yaba wa gwamnati cewa wasu jami'ai suna haɓasa, za a zo a kwana ciki fako?
Wato Umaru, abin da ya kamata a yi shine a yi bincike na kwakwaf. Tun ba yau ba ake cewa akwai wasu hannayen wasu mutane da sauransu, to amma ba a taɓa zuwa an yi wani abu irin wannan ba sai yanzu. To ya Allah, ko dan an samu sababbin shugabannin tsaro ne, ko dan an samu shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara shi ne yake haɗa hancin harkar tsaro yanzu, Shi isa wannan ɓangare na wato leƙen asiri na sojoji har suka fara samun sakata suwala, har suka samo irin wannan bayanan. To amma abu ne da sai an bi a hankali domin kada a je a azabtar da mutanen da ba su ba ji ba gani, ba su san hawa ba su san sauka ba, don kawai suna harkar canji, a ce an kama su an sa su a cikin wani jidali.
Muhammad Usman, akwai waɗansu 'yan canji daga yankin jihar Kano waɗanda sun shiga wata akuba, ko da ke su ba a ce magana ta'addanci ba, amma dai an gana musu azaba lokacin Ibrahim Mustapha Magu, an kwakwace kuɗaɗensu, an takura masu, da an ga kuɗaɗe cikin asusun ajiyarsu sai a taso su gaba ana yi musu binciken tujara domin a yi musu falasa ko a tada musu hankali a yi abin da ba daɗi. Kwanan baya sanda Ayo Salami na bincike, wasu 'yan canjin sun zo sun kawo koke akan irin zaluncin da suka zargi Mustapha Magu da hukumarsa ta EFCC a Kano ta yi masu a wannan lokaci. Anya idan aka haɗa biyu ba ganin cewa lallai wannan binciken sai an yi da gaske domin a gamsar da su da ake zargin da 'yan ƙasa cewa ba bita da kulli ko barazana ne ko ta da ƙura ne ake yi don a burge shugaban ƙasa ko da gwamnati ba?
Idan muka duba wato ɗabi'ar wannan sana'a ta 'yan canji, za mu ga cewa da yawansu daga ciki wasunsu ma ba cikakken ilimi ba ne da su. Saboda haka tunda idan aka zalunce su a cikin irin wannan, wato ba abun mamaki ba ne. Sannan ɗazu a shimfiɗar shirin Malam Nasiru ya fito da wato ya magana wacce take da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata gwamnati ta yi la'akari da shi kuma 'yan ƙasa su yi la'akari da shi. Kasuwa ce, kusan kowa zai iya zuwa ya sai dala ko kuma ya sai da dala. To kaga tun da kasuwa ce, mai laifi yana amfani da kuɗi, mara laifi yana amfani da kuɗi. Kuma sannan sau da yawa a cikinsu an sha samun wato al'amura irin wannan da suka jibici 'yan sanda ko kuma 'yan sandan ciki ko jami'an tsaro, ko kuma wani lokaci su ne da gaskiyar daga can misali a hukumomin ne za a tafka wata badakala ake so a kashe ta. To idan aka tashi sai a ɗauki laifin sai a mutum waye mari bala, sai a je a samu ɗan canji a ce ya aka samu waɗannan kuɗaɗe a wurinsu, sai a yi amfani da wato gogewa ta shari'a da kuma ƙarfin mulki sai a murƙushe mutum, a samu wato ainihin wani hanzari a ci zarafinsu da sauransu. Saboda haka a cikin wannan abin da ya kamar yadda malamai suke kira a kai, dole ne a tsaya a yi taka tsantsan a kuma nutsu a duba, kuma musamman abu ne da ya shafi al'amari na ta'addanci da aikata miyagun laifuka kamar yadda Malam Nasiru ya sharhi a kai.
Da yake muna magana ta'addanci ne, wasu 'yan ta'adda sun yi wa karamar hukumar Shiroro ƙawanya a jihar Neja, inda aka kashe jami'an tsaro aka saci mutane. Yawan mutanen da awoyin da suka ɗauka suna wannan aika-aikan ya firgita mutane cewar shi ina umarnin da shugaba Buhari ya ba da, ya za a yi a ce har wasu miyagu su yi awoyi su yi ayari na sama da mutane 100 da maimayan makamai su yi irin wannan ta'adin kuma su sha ba tare da an karya lagonsu ba?
A gaskiya kusan za mu iya cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba ne akan irin matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da 'yan ta'addan nan, saboda mun ga irin abubuwa da suka rinka faruwa a baya da yawa. Wani lokacin ma sai shugaban ƙasa ya fito ya yi irin furuci irin wannan cewa lallai lallai su shugabannin hukumar tsaron su tabbatar da cewa an shawo kan wannan ta'addanci. Sannan idan kuma an kai wani hari haka wani mummunan hari ne, za ga abin da ke fare na farko zai Allah wadai da wannan harin da aka riga aka kai, sannan kuma zai umarci su kansu jami'an tsaron da su ƙara zage dantse kuma su tabbatar da cewa an ji an shawo kan wannan matsala. Musamman idan muka ɗauki kamar jihar Zamfara, irin wannan abubuwa sun faru da yawa. Sannan kuma ita kanta wato jihar Katsina, abubuwa da yawa irin wannan makamantan hakan sun faru, wanda ke kuma daga baya za ga akan tura jami'an tsaro, jami'an tsaro kuma za su fito su gaya ma duniya ma irin ga abin da za su je su yi a wannan jiha sakamakon abin da ya faru. Har wani lokaci mukan nuna cewa bai kamata ma ana tallata irin abin da za a je, ya kamata a dinga yin a sirri. To yanzu kuma ita kanta jihar Neja ɗin nan kusan tana ɗaya daga cikin jihohi a daidai yankin wato arewa ta tsakiya wanda ke fuskantar wannan ƙalubale, wanda ke hatta kan gwamnan wato Sani Bello ya nuna cewa jihar nan za su ɗauki matakai wani taron da suka yi su kansu ƙungiyar gwamnoni na wannan yankin da wato arewa ta tsakiya sun nemi ta kanta gwamnatin tarayya ta ba su dama domin su kafa wani tsari ta da za su fuskanci wannan ƙalubale. Kuma sannan ya yi wani tsari wajen yin za a tattauna da su kansu 'yan ta'addan domin abin ya riga ya yawa. Na farko ya zauna da 'yan ta'addan nan na karamar hukumar Shiroro ita kanta da wasu ƙananan hukumi kusan guda uku da abin ya fi ƙazanta. Kuma 'yan ta'addan sun fito an zauna da su sun nuna cewa sun daina.
Ta'addancin nan, amma kuma daga baya aka ci gaba da fuskantar irin wannan matsala. Ya ƙara cewa a'a, to ba mun zauna mun riga an yi sulhu, me yasa kuma abin suka faru? Suka nuna musu cewa ai wasu ne suke fitowa daga wata local government. Sai aka zo aka wani tsari, aka ce to za a zauna da 'yan ta'addan na dukkan cikin jihar Niger. Aka zauna da tunanin cewa an shawo kan abin. Duk da haka sai abin nan bai kare ba. 'Yan ta'addan ne suka ce ai wasu ne suke fitowa daga wata jiha kamar irin jihar wato Zamfara ko kuma jihar Katsina suke yankuwa suke wannan ta'addanci. To kaga dai wannan ya nuna cewa har yanzu dai akwai wato buƙatar dole ne sai an miƙe ta yadda za a dinga shawo kan wannan ta'addanci. Musamman akwai ban takaici a ce mutane su fito dan mutum 100 su fito daga cikin daji su shigo cikin gari su zo har su kwashe kimanin awa 5 suna ci garansu ba babbaka, amma a ce jami'an tsaro ba za su kai musu farmaki ko kuma a ce an yi wani ko basa ta yadda za a kawar da su ba. To kaga wani abu ne wanda yake har yanzu jami'an tsaro akwai babban ƙalubale a kansu, a gaban su, ta yadda za a shawo kan wannan matsala.
Malam Nasiru, bayanin ko umarnin da shugaba Buhari ya ba da kafin ya bar Najeriya shine hafsoshi ko shugabannin tsaro a riƙa kai hari, ba a tsauna a kare sai an kawo hari a mai da martani ba. Inda an bi wannan umarnin na shugaban ƙasa cewa harin nan ana kaiwa 'yan ta'adda nan ana bin su ne, ana zuwa gurin su, ba wai ana jiran sai sun kawo hari a kore su ba, wataƙila ba za su yi ƙarfi su samu zarafin da za su hawo babura sama da 100 su goyo junansu su zo su yi wa gari ƙauya su yi awa 5 suna barna a yankin a ƙaramar hukuma, kuma su gama su fantsama su koma cikin daji su saci ma mutane su tafi da su su nemi kuɗin fansa ba tare da wani abu ya faru da su ba.
Eh, to kaga kamar yadda Aminu yake faɗa, wato dan ba a bin su ne gaba ɗaya. Idan za a yi abin nan, kada a ce kawai an je an kai hari Zamfara. A'a, an san dajin nan na Kuyan Bana shine ya taho har zuwa Birnin Gwari, ya shiga har jihar Neja. Saboda haka in za a yi operation, kamata a ce a duk dajin aka yi, aka tabbatar da cewa babu wani motsi da ya taho daga inda suka kai harin nan. Yanzu abin da yake faruwa shine ita jihar Neja, ka san kashi 1 bisa 10 na yawan Najeriya na cikin jihar Neja. Wato suna da ƙasa murabba'in kilomita 76,363 na kilomita. To kaga ba ƙaramar ƙasa ba ce a nan wanda 'yan ta'adda za su iya saɗaɗowa su shigo su ɓuya a dazuzzukan da suke wannan jiha ta Neja.
Kuma an ce kamar dajin jihar Neja ya fi kowane daji ma na Najeriya yawa da bunƙasa ko?
Eh, to ai saboda kaga yawan ƙasarsu ma ya fi na kowace jiha a Najeriya yawa, kuma yawanci duk daji ne. Saboda kaga guri ne da ya kamata a ce an ba da ƙarfi wajen kawo masa tsaro kamar yadda ake a arewa maso gabas da arewa maso yamma. Ba kawai wai sai lokacin da 'yan ta'adda suka je Shiroro ko Rafi ko wani guri suka kai hari sannan sojoji za su je ko 'yan sanda za su je suna ta huci a gurin ba. A'a, ya kamata a ce akwai wani abu na dindindin a gurin da za a riƙa ma duba hanyoyin da suke bullowa daga wasu jihohi suna shigowa jihar Neja din, a tabbatar da cewa an kare wannan. To ta nan ne fa za a iya yi wa tufkar hanci.
Amma Muhammad Ali Usman, wato an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Muddin yawan jami'an tsaro na Najeriya da ake ajiyewa waɗansu yankuna domin sa ido bai yi yawan 'yan ta'addan nan ba wanda suke zuwa su 100 ko 200 a lokaci ɗaya akan babura ɗaya da manya-manyan makamai. Anya akwai wata hikima in ba na'urori kayan yaƙi na zamani aka yi amfani da su, ko da mutum biyu ko uku za su iya sarrafa wannan dajin idan akwai irin waɗannan na'urori irin wanda aka yi amfani da su da aka kawo sojojin haya suka yaƙi 'yan ƙungiyar Boko Haram?
To ai Umar, idan ka duba, idan tsohuwar hanya ake bi, tsohuwar dabara, wato idan aka ce yau ana so a yaƙi ta'addancin nan, kusan sai ka ninka ninkin baninkiya tsakanin soja da 'yan sanda da duk wasu nau'i na jami'an tsaro. To amma kuma ga sauƙi ya zo saboda ci gaban wato fasaha ta zamani da kuma wato irin ci gaban da ake gani a sauran ƙasashen duniya na cewa yaƙin ma ba sai an tashi an je ba. Wato babban matsalar da ake fuskanta a nan shine, Umar, abin da aka yi ta tattaunawa, aka yi ta ƙoƙari ana tallafawa 'yan ƙasa da gwamnati a zauren nan na cewa dole sai an yaƙi cin hanci da rashawa. Kaga na ɗaya dai ba kuɗin aikin nan ba ne ba a saka ba. Na biyu, wato ba a ɓoye aka yi ba. Na uku, ba wai a cikin masu Jami'an tsaron nan babu masu kishi da za su iya tashi su yi aikin ba ne. Wato gaba ɗaya wato rashin sa'a aka ci, abu ne ya haɗu da rashin kishi da kuma rashin ƙarfi daga fuskar hukuma. Kakkamance cewa bayan waɗancan miyagun laifuka da ake tafkawa na sace mutane da fashi da kisa da lalata ƙauyuka da sauransu, a cikin gari ana buƙatar 'yan sandan nan, jami'an tsaron nan, a ƙauyuka ana buƙatar su. Akwai ƙananan laifuffuka da dole ɗan adam sai ya kai ƙara, ba za a zauna kawai kara zuba ba. Saboda haka in dai ana so hanya wato al'amura su daidaita kamar yadda ake buƙata, to dole sai an samu cancantattun mutane masu kishin ƙasa da kuma kayan aiki, na'urori na zamani da tsari irin zamani kafin a fuskanci wannan wato bala'i na ta'addanci da ake fuskanta a Najeriya.
Aminu Ɗahiru, kafin mu je hutun rabin lokaci, ka duba lalurar da ƙasa ke ciki akan yadda ake kai hari akan jami'an tsaro. Wato yadda 'yan ta'addan nan ke shigowa da yawan gaske su 100 ko 200. Ai 'yan sanda ko soja 10 ko 20 ko 30 in sun hango su, ai ba tsaya za su gudu za su. Shi yasa ma ake ganin cewa sojojin ko jami'an tsaron suna kasa tsayawa domin yawan masu kawo masa hari, ba da za a yi katari arado da ka yi tsammanin kuma za ka sha ko?
Gaskiya kusan babban matsala akwai wani damuwa ma guda ɗaya, ko man ce ban sani ba ko ya shafi sha'anin harkar tsaron ta ƙasa ce ko kuma wani tsari ne a hakan. Sau tari idan aka ce maka an kai jami'an tsaro ko sojoji a wani yanki da aka san ana fuskantar irin wannan ƙalubale, akan iya zuwa wannan gurin a kai jami'an tsaro kamar guda 10, kuma za a ba su makamai wanda za su iya wannan aikin. Sai ka samu wani ƙauye wanda ke makwabta wani kila bai wuce kilomita 2 ko 3 ba, za ka dan ce ga 'yan ta'addan nan sun fito da baburan su, sun fito da mugun yawan su, sun kai ko 100 ko fiye da haka da kuma makamai. Ko da su wannan jami'an tsaron an zo an gaya musu, za su nuna cewa ai su iya nan gurin aka ajiye su, babu abin da zai sa su tsallaka su tafi can gurin. In ya so wancan ƙauyen da za a je, idan za a gama da mutanen ƙauyen gaba ɗaya haka za a yi a gama. To kaga wani hima kan wani babbar matsala ce wanda ke su kansu jami'an tsaron wani lokacin ma fa sai an je an kai harin, an riga an gama, yan ta'addan sun riga sun koma daji, sannan za ga jami'an tsaro sun je, wani yake ihu bayan hari. To kaga ina ganin akwai buƙata idan sun yi karanci ne, akwai bukatan a sake yawan, a ƙara yawan jami'an tsaron nan. Idan kuma kayan aikin ne suka riga suka yi karanci, to a san duk hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an samu wato kayan aiki na zamani waɗanda za a yi wannan yaƙi. Saboda za ka duba inda yan ta'addan nan suke zuwa, irin makaman da suke zuwa da su, suna zuwa da makamai ne na ƙwarai, kuma suna zuwa da shirin yaƙin kamar ma an haɗa baki, kuma suna ganin cewa lafiya lau za su zo su yi duk abin da suka ga dama kuma su koma, ba abin da zai taba su. Dan da wuya ka da an ce wai ga yan ta'addan sun fito da yawan su, ka da an ce jami'an tsaro sun je an yi ba ta kashi, an kashe wanda aka kashe, ba a haka. Sai da ka da an ce bayan sun zo sun yi, jami'an tsaro sun riga sun shiga. Wani lokacin ma kuma sai a je ma a dinga musguna ma al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba. To kaga wani tsari ne wanda ke akwai bukatan dole sai an sake salon wannan yaƙi muddin ana son a kai ga nasarar wannan matsala.
Malam Nasiru, na ga gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara ɗaukar matakan kawo makamai domin a baiwa hafsoshin nan sababbi da aka kawo. Amma ba mu ga gwamnati ta mai da hankali akan binciko waɗancan kuɗaɗen da aka baiwa masu yawan gaske. Ba wai dala Amurka miliyan 1,000 ɗin nan da aka yi ta magana a kai bayan da Janar Monguno kwanan nan ya yi magana cewa gwamnonin da suka haɗa baki wurin ba da wannan kuɗaɗe ba su ga kayan ba a zahiri. Kuɗaɗen da aka baiwa sojoji ƙarƙashin tsohon jagorancin shugabannin tsaro na da wanda aka cire, Janar Monguno ya ce ba a taɓa ba sojojin Najeriya kuɗaɗe irin waɗannan ba. Shi in ku haka ne, ya za a yi ana magana ba da wasu kuɗaɗen kawai ba mu ji mataki ko tsarin da gwamnati ta bi wurin binciko 'yancan kuɗaɗen na baya wanda aka ba da ba?
Eto, kaga akwai wakilan al'umma 'yan majalisa, kuma wannan sabon kuɗi da ake so a bayar, ai ba kawai dumbuza za a ba sojojin nan ba, a'a, sai an bi tsarin majalisa. So idan aka je a nan ya kamata a taka musu birki su waɗannan mutane da za a ba kuɗi, a su 'yan majalisa su yi aikinsu wanda da ba su ba. Inda sun yi aikinsu da yau ba za mu magana a sa bincike na wannan biliyan 1 da kuma kuɗaɗe da aka riƙa gutsutsura ana babbasu wata uku uku da kuma na kasafin kuɗi kansa, tunda aikinsu ne na 'yan majalisa su bi diddigi na dukkan kuɗin da suka ce a kashe, su tabbatar an kashe shi abin da aka ce za a kashe. In kusa aka ce za a siya, aka je aka sai wani abu daban, suna da 'yancin su ce ba su yarda da wannan abin da aka yi ba. Saboda haka wannan abu duk yana gaban 'yan majalisa, kuma ku ne wato alhakin wakilcin mutane ke kanku. Saboda haka ga dama nan ta samu da za ku yi wani bincike, ku haɗo da wancan wanda ake ta zargi, ku tabbatar da me aka yi da waɗancan kuɗaɗe.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da matakan tallafawa da ƙasar Ingila ta ce tana yi a Najeriya domin a yaƙi ta'addanci da ta yadda cewa lalle ya kai wa Najeriya intaha. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Aminu Dahiru, ka karanta labarin nan da ke nuna Ambassador Catriona Laing ta ƙasar Ingila, wadda ita ce jakatar Ingila a Najeriya, tana bayyana tallafin horo da sojojin ƙasar Ingila suke bai sojojin Najeriya gurin wato sa ido da tattar bayanan sirri da ma sarrafa waɗansu makamai. Ta nuna damuwarta cewa arewa maso gabas ta Najeriya tana fama da Boko Haram, arewa maso yamma tana fama da ta'addancin satan mutane, arewa maso wato tsakiya tana fama da nan ma rigima tsakanin Fulani da makiyaya, kudu maso gabacin Najeriya 'yan tawaye wanda ke neman su balle daga Najeriya, sannan kudu maso yamma na ma maganar rigingimu na Fulani da makiyaya da ma masu satan mutane. Wato ta fahimci kamar Najeriya ma gaba ɗaya ɗinke take da ta'addanci. Shin bayan irin wannan tallafin da take cewa na horo, ba ganin akwai watakila wani abu da ya kamata Ingila ta yi na maganar makaman zamani na hango abun da ke nesa ko amfani da jirage masu sarrafa kansu ya kamata ta yi tunanin yi wa Najeriya?
To misali idan muka duba da mun san cewa ƙasar Ingila ta dan ba da gudunmawoyi da baya da yawa akan abin da ya shafi yadda za a yaƙi wannan ta'addanci din. Sannan kuma akwai ɓangarori daban-daban na ƙasar Ingila wanda yake tallafawa ɓangarori daban-daban na Najeriya, walau dai ta abin da ya shafi sha'anin harkar ilimi ko kuma abin da ya shafi sha'anin wato kyautata rayuwar yara ƙanana da sauransu. To amma kamar yadda ta fasa abin a faifai, za a kusan Najeriya ma gaba ɗaya kamar tana cikin yaƙi ne. Babu wani ɓangare da za a ce ake zaman lafiya, sai dai a ce wani ɓangaren ya ɗan fi wani dama-dama. Kuma kamar ta faɗi wannan abin ta nuna damuwarta, wanda ke na ga wannan za mu ɗauki a matsayin cewa wata kyakkyawar alaƙa ce take dama tsakanin England da Najeriya, kuma wanda yake kamar dama ce da ya kamata kanta gwamnatin Najeriya ta fito ta nuna irin inda ta gaza din, da kuma in take bukatan tallafi, da kuma ta kuma gode irin tallafin da aka yi mata a baya, da kuma bukatun da take da shi a nan gaba. Kuma dama idan za mu duba irin ƙasashe na duniya, idan akwai wata ƙasa da ya kamata ta tallafa wa Najeriya, babu kamar Ingila din, saboda ita Ingila ita ta reni Najeriya, da haka har yanzu a matsayin kamar uwa da iya ne. To akwai bukatan cewa duk wani abu da ya shafi Najeriya, Ingila ta fito wato ta nuna damuwarta kuma ta bayar da duk wani tallafi da ya kamata baya a matsayin kamar yadda uwa za ta ba yarta. Da haka ina ganin kamar a daidai yanzu ne ma muke bukatan tallafi daga ƙasar Ingila, kuma babban tallafin da muke buƙata bai wuce kalubalen nan na tsaro ba, wato a samo wa Najeriya da kayayyakin aiki, wato kayayyakin yaƙi na zamani da ake buƙata. Wani ke a kodayaushe ana magana kayayyakin yaƙi ɗin nan, ana bukatan a canza daga irin salon yaƙin da ake na da, a nemi kayayyakin da za a yi amfani da su na daidai da yaƙin nan, daidai zamani, saboda abin da ake buƙata kenan. Sannan kuma yadda ake buƙatar tallafin ma na kuɗi ne, ko kuma ko da ake magana cewa wasu ma suke ba da shawarar cewa a je a ɗauko sojojin haya daga waje, ina ganin kamar Ingila idan an kawo sojin Ingila sun zo tallafa Najeriya, ina ganin ba wai gazawa ba ne. To don haka ina ganin lokaci yayi da ya kamata Najeriya ta samu tallafi mai yawa da ƙasar Ingila domin a ga an yaƙi wannan ta'addancin.
Malam Nasiru, tallafi tallafi, ana ta magana tallafi a kowane lokaci.
Ko haɗin gwiwa da ake samu tsakanin Ingila da Najeriya ko Najeriya da waɗansu ƙasashe na duniya wurin yaƙi da wannan ta'addanci. Amma wakilan ƙasashen waje da ke Najeriya sun san Najeriya, sun san sirrin ƙasar, sun ga irin taɓargazar da ake yi da maƙudan kuɗaɗe na cewa za a kawo makaman nan, amma makaman nan ba a kawo ba. Sun ga kuɗaɗen da ake kashewa wurin baiwa sojoji horo ko kula da lafiyarsu, amma suna da labari irin koke-koke da har yanzu sojojin nan suke yi a filin daga. Irin wannan abun na wato sharholiya ko shagaltar da kai da Najeriya ke yi akan kuɗaɗen da ke ga ƙasar yana ma ƙasashen waje cewa Najeriya ba talauci ne gare ta ba, musamman a ɓangaren yaƙi da ta'addanci. A'a, rashin sa ido ko yaƙi da cin hanci da rashawa ne ba a yi na tabbatar da an bi ƙa'ida gurin kawo makamai da kuma baiwa dakarun tsaro haƙoƙinsu domin su yaƙi ta'addanci da ƙarfin zuciyarsu.
Eh to, ai idan ka duba za ka ga akwai kuɗaɗe da wasu mutane suka fita da su daga ƙasar nan suka shigar da su ƙasashen waje, musamman Ingila, inda aka yi shari'a. Maimakon a ce an dawo wa da Najeriya kuɗin kawai a bata kuɗinta, sai an zauna an ce ga abin da za a yi da waɗannan kuɗaɗen. Kuma wannan rashin yardar na cewa idan suka saki kuɗin nan suka dawo za a sake zirara su ne a wata hanyar cin hancin, shi yasa ka ga Ingila suna matsawa kan lalle lalle sai an tabbatar da me za a yi, kuma su kansu za su zama a nan lokacin da ake yin wannan. Mutane da yawa na cewa a'a, to ai yanzu babu mulkin mulukiya, me yasa aka zo kuma yanzu Ingila za ta ce za ta zo tana dudduba abubuwan da muke yi? Saboda ba a yi abin da ya kamata a yi ba daidai. Idan da an yi abin da ya kamata a yi daidai a ƙasar nan, to ya ma za a Ingila ta zo ta ce za ta ce wa mutane ga abin da za su yi? Kuma kar ka mance, hatta sojojin Najeriya nan, ai Ingila ita ce irin al'adar sojojin Ingila shine sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da komai suka koya. Tunda yawa yawan hafsoshinmu na farko-farko a Najeriya waɗanda suka zama hafsoshi a Ingila aka koyar da su a ƙasa, a jami'o'i irin a wato a makarantun sojoji irin su Mons da Sandhurst wanda suke cikin Ingila. Kuma sun fito a matsayinsu na ƙwararru zakakuran hafsoshi da suka zo, wanda lokacin da ma aka juyin mulki na farko ba su samu wata wahala ba wajen tafiyar da gwamnati a Najeriya, duk da cewa aikin soja kawai suka koya.
Amma dai ba su koyo cin hanci da rashawa da muke gani a zahiri ya bayyana cikin Najeriya ba in ka kwatanta da tsantseni da bin ka'ida da tabbatar da an yi komi daidai da ƙasashen Ingila suke wanda suka koya wa Najeriya ayyuka ko?
To ai shi sa waɗannan hafsoshin yawancin abubuwan da zaka ji ma sun faɗa a farko-farkon juyin mulki da aka yi na 1966 cewa cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin abubuwan da suke gaba-gaba, domin su a inda suka je suka koyo nasu aikin babu magana cin hanci da rashawa. To kaga kuwa duk da cewa idan ka gwada abubuwan cin hanci da rashawa da aka ce an yi a wannan lokacin, ai wasan yara ne abubuwan da aka yi gwamnatocin da suka biyo bayan su. To kaga kuwa abubuwa taɓarɓarewa suke kenan maimakon su gyaru a Najeriya.
Mami A Usman, kana ganin bayan maganar horo da ita ambassador Lane take bayyana wa cewa Ingila na yau Najeriya, akwai buƙatar kayan yaƙi ko? Musamman kayan yaƙi ko na zamani, ko ba kayan yaƙi na kai tsaye ba, aƙalla wasu na'urori da za su hango bayanan sirri, nisan yankuna da irin 'yan ta'addan da ke dazuzzukan, da ba da wato ma'auni inda za a gano 'yan ta'addan nan suke, watakila zai taimaka wa Najeriya sojojin sama akalla su bi waɗannan bayanan sirrin suna yin lugudan wuta a wannan guraren ko?
Umar, idan ka duba wannan kira da ita wannan jakadiya ta Ingila ta yi, kamar kusan ƙara kira ta yi akan kira. Lokacin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta zo da gagarumin rinjaye, ai sun buɗe wato kafaɗunsu suka nemi wato haɗin kan gwamnatin da a tafi. Kuma kar mu manta cewa halin nan na rashin tsaro da ƙasar nan ta tsinci kanta a yau ba tun yanzu ba ne, tun a wancan lokaci ne. Saboda haka sun nemi su taimaka wa gwamnatin ƙwarai da gaske. To abin da kullum manazarta suke bayani a suke sharhi a game da wannan abun shine, a yawanci ita gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari daga baya wato ta karkata ta kalli gabas. Misali, ta nemi haɗa neman taimakon soja daga ƙasashen Rasha da ƙasashen China da wasu ƙasashe wanda ba su ɗasawa Da ƙasashen yamma. To ana ganin shine dalilin da yasa ƙasashen yamma su kuma suka riƙe hannunsu suka tsaya suna kallo. To yanzu lokaci yayi da kusan duk wata ƙasa mai rai a duniya ba za ta bari wani abu ya jawo rugujewar Najeriya ba. Don haka da daɗi ba daɗi, dole ne yanzu lokaci yayi da za su ɗauki wato duk abin da suke da shi su tallafa ma wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Aminu, gwamnatin Buhari tana kyamar ɗaukar sojojin haya, amma na ga ƙungiyar gwamnoni su ma sun yi magana sojojin hayan nan, musamman gwamnan Borno, wanda su al'ummar arewa maso gabas ta Najeriya su sun san muhimmancin irin wannan sojojin hayan. Sannan kuma jami'an hafsoshin tsaro wanda suka yi aiki da waɗannan sojojin hayan su ma a lokacin sun ga tasirinsu. To ƙasar da yanzu ake jira a ma a nemo makamai ko a ba da kuɗi domin a shigo da makamai ko a binciki kuɗaɗen da aka ba da a kawo makamai amma ba a gane su ba tukuna. Shin akwai lokacin da za a ce a jira sai an bi wasu tsare-tsare? Anya ba samu sojojin hayan nan ya kamata a yi ko kuma a aro kayan yaƙi na zamanin domin a zo a yaƙi 'yan ta'addan na cikin ɗan ƙaramin lokaci ba?
To dai kusan koma menene dai abin da ake buƙata a sami biyan buƙata. Su misali gwamnonin da suka fito daga yankin arewa maso gabas, ko taron da suka yi na kusan watanni 2 ko 3 da ya shuɗe, kusan sun jaddada muhimmancin cewa a ji a ɗauko sojojin hayan nan daga ƙasashen waje, domin a baya lokacin da aka ɗauko sun an ga tasirin da suka yi, kuma suna ganin cewa kamar ba wai kare kawai gazawa bace ba kamar abin da ake tunani, domin kowane lokaci da aka yi magana a ɗauko sojin haya, su abin da su jami'an tsaron suke nunawa kamar irin gazawa ce ga ita kanta Najeriya. To amma me ake nufi a nan? Ko da ma menene da tunda dai wato yaƙin nan dai har yanzu an kasa kawo ƙarshen shi, kuma a koda yaushe kashe mutane ake yi, to me ya rage? Idan misali ɗauko sojin hayan nan shine za a sami biyan buƙata, ina gani ya kamata Najeriya ta wato a ɗauki wannan matakai. Misali su kan wannan gwamnati suka fito daga wannan yankin kusan sun fi kowane ɓangare ganin irin masifu da bala'in da suke gani, kuma sun fi sanin irin wato ƙarfin da su yi wannan 'yan ta'addan suke da, musamman 'yan Boko Haram ɗin nan, saboda kusan ƙarfin 'yan Boko Haram din yana yankin su ne, kuma suna ganin abubuwan da ke faruwa, suna ganin kuma yanayin irin makaman da su 'yan ta'addan nan suke da su, da kuma yadda suke wato kusan nema su fi ƙarfin sojojin ma da ke yanki da kuma sauran jami'an tsaro da ke wannan yankin. To kaga ina ganin lokaci da ya kamata Najeriya ta tsaya ta duba wannan bukatu nasu domin a ga cewa an yi abin da ya kamata, wato a ɗauki tsarin da za a ɗauki, wato a je a kawo domin a ga cewa an gama da wannan 'yan ta'addan nan, domin al'umma da ke wannan yankin da kuma sauran sassan Najeriya su ma su samu mafita akan wannan bala'i.
Man Nasiru, wasu suna ganin cewa a ƙasa da ƙasa ma ana amfani da sojojin haya. Ko Amurka ta yi amfani da sojojin haya kuma bai sanya aka kasa wata ba. Kuma a Najeriya dai yanzu an kai wani hali ko wani yanayi na cewar ana buƙatar waɗannan sojojin hayan domin ba ma yawan soji ba ne, a yawan kayan yaƙin da za su zo da shi na zamani, wanda mutum ko hafsoshi ko soja 20 zuwa 30 sun isa inda sun zo da kayayyakin yaƙi su yi aikin da sojoji Dubai za su yi. Kana jin akwai wata hanya da za a bi a shawo kan shugaba Buhari da masu faɗa a ji a ɓangaren tsaron na Najeriya domin a amince cewa a yi wannan, a yi abin da Goodluck Jonathan ya yi a lokacin da yana neman a yi zaɓe a cikin Najeriya, musamman a ɓangaren arewa maso gabacin ƙasa?
To kamar yadda ka faɗa, sojoji 20 ne kawai na haya aka ɗauko, sai na'urori da makamai da suka zo da su wanda suka yi tafiya tare da sojojinmu. Ta wayannan aka samu nasarar da aka kwantar da abubuwan da suke faruwa a Arewa maso gabashin Najeriya, har aka samu aka yi zaɓe a wannan lokacin. To amma ganin yadda ake ta takun saƙa da shugaba Buhari kan amma zo a yi binciken kuɗaɗen da aka bayar na da wanda an kasa yin wannan binciken, ban ga yadda za a ce za a iya tursasa masa a ce sai ya ɗauko sojojin haya ya kuma ɗauko su ba, ko da kuwa dukkan 'yan Najeriya miliyan 200 za su ce suna son a yi wannan abu. Kowa ya san yadda shugaba Buhari yake in ya kafe kan abu, kuma shi yana ganin a matsayinsa na tsohon general wanda ya ma yi yaƙi a wannan wurin da ake yaƙin nan na Boko Haram a yanzu, ya tare wurin, to yana ganin kasawa ce da gazawa da jin kunya a ce ai sai da aka ɗauko sojojin haya na ƙasashen waje suka zo suka yi wannan yaƙi. Amma ko ba daɗe ko ba jima, wannan ita ce hanya a ala da ya kamata a bi a warware wannan matsala, a sa ta a baya ya zama babu sauranta.
Mami Aya, duk turjiyar da ake gani shugaba Buhari na da akan abubuwan da ya yarda da shi ko ya sa ido a kansa, ai a zahiri yanzu ya san cewa babu dai makaman nan, Kuma a zahiri yake cewar ya damu cewa ba makaman nan. Kuma ko da bai sa a yi bincike ba nan take, in bayan gwamnatin shi ta shuɗe fa, sai an zo an bincike duk kuɗaɗen da ya baiwa sojojin Najeriya kuma a san me aka yi da su. Amma in ana magana kayan yaƙi, in babu su, kuma ci gaba da fitinan nan karuwa take bunƙasa ko da lokaci, ana ci gaba da halaka mutane har da jami'an tsaro. Shin za a ci gaba da zama haka ɗir-ɗir sai lokacin da aka bi sharuɗa na kawo makamai daga ƙasashen waje, duk ana nan ana hallaka 'yan Najeriya da kuma jami'an tsaronta?
To Umar, in ka duba dai shugaba ma Buhari, ka dubi wato yadda gwamnatin take tafiya a yanzu, kusan ai ya ba ma wato ya ba da kai bori ya hau. Domin me? Domin ka ga dai na ɗaya akwai batun wato hafsoshin sojan nan. Dole kanwan naki ta sa gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta canza hafsoshin soja. Sannan kuma wato ƙaraji da wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro yayi, wato Baba Gana Monguno, shi ma wato kukan kurciya ne. Sannan kuma irin waɗannan bayanai da suke fitowa daga ƙasashen waje, misali kamar jawabin ita jakadar Ingila wato da ta yi na cewa za su ba da haɗin kai da sauransu, duk wasu alamu ne na cewa shugaban yana ba da kai bori ya hau. Kuma batun maganarka da kake cewa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi bincike, shugaban Muhammadu Buhari idan ka duba salon kan teburinsa, shi bai taɓa aikata wani laifi a zahiri wanda za a ce shi ne ya aikata ba. Saboda haka in tun farko, tun daga kansila har zuwa kan mai magana da yawunsa za a kama a ɗauri, shi ba matsalarsa ba ne. Saboda kullum isa shi falsafarsa ta mulki ta rayuwa ita ce, ni na yi daidai, na danka maka amana, kai ma kai daidai. To inda aka samu
To amma in ya baka amana baka ka ci amana irin wanda shi bai ci ba, a me ake gani ya kamata a ce yayi?
Eh to To a nan raunin yake, Umaru. Kamata ya duk shugaba a ce zai fito ya sa ido, ya bincika, ya zara ido, ya murza gashin baki, wani lokaci ya rarrashi, wani lokaci wato ya shiga ta duhu a ta ƙarƙashin ƙasa, wani lokaci ya fito a fili. To abin da shugaba Muhammadu Buhari baya yi kenan, wannan ba ta'adarsa ba ce. Idan ya riga ya ɗauka ya baka, to shi ya riga ya kau da kai. Saboda haka yanzu wato menene, aiki ya rage mai shi. Waɗanda suka je suka ci wannan badakala, ko a yi ma binciken a lokacinsa shi ne fi musu sa'ida, don ko ba komai za su san hanyar da za su bulle, za su iya samun mafita tunda suna da kariya ta siyasa. Amma in an aka yi zaɓe, musamman a ce jam'iyyar su ta APC ta faɗi, duk gwamnatin da take so ta fito ta yi kwarjini ƙasar nan, ta haɗa kan ƙasar nan, to fa sai ta yi bincike tun daga farko, musamman badakalar da aka tafka ta shekara 8 a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Don haka dole kanwan naki su tsaya su ko ima a ɗauki matakin cin hanci da ta fuskar wato shari'a, ɓangaren shari'a ya yunkura, kuma 'yan ƙasa su ba da haɗin kai, ko kuma a tsaya jagwal ɗin ta ƙare a kansu.
Aminu, kayan mu rufe shirin, anya ko da shugaba Buhari shi baya waɗansu abubuwa na ɓarna da ake gani wanda 'yan ƙasa da dama suna ta ba da shaidu, amma idan mukarrabansu na kusa-kusa da shi suna ta'annaki kuma ya ƙyale bai ɗauki mataki a kansu ba, wani irin fasara 'yan Najeriya za su bashi a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa kenan?
To kaga kusan 'yan Najeriya ta ɗauki cewa batun helar da aka dinga cewa za a yaƙi cin hanci da rashawa, kusan dama kamar yaudarar su akai, kamar abin da ake cewa ɗan siyasa dama shi yakan yi amfani da hanyoyi da za a yaudari mutane don ya ga cimma manufarsu, abin da za a ɗauka kenan. A daidai yanzu duk wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma ce binciken da ake yi ko gwamnatin da ta shuɗe, har yanzu ba a ɗauko tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an ce ga laifin da ya aikata ba. Amma me yake faruwa? Ana samun na jiki jikinsa da kuma makarrabansa da laifi mai yawa akan irin cin hancin da suka riga suka tafka, wanda yake kuma idan binciken ya je ya ci gaba ba lallai ba ne shi ma din ya tsallake. To haka misali ko da bayan ita kanta wannan gwamnati ta riga ta wuce, idan wata ta fara wannan binciken, shi kan shugaban kasa Muhammadu Buhari zai ji kunya inda ya fara ganin wata irin badakala da za a dinga wato lalubowa akan wasu waɗanda yake ganin cewa su kamar masu amana ne, ya ɗora musu amana kamar sun yi gaskiya, zai sha mamaki. Sannan kuma akwai wasu wanda suke na jikinsa ne waɗanda suke idan an taɓa su akan irin cin hancin da suka yi, tamkar an taɓa shi shugaban ƙasan ne. To da haka kaga akwai babban aiki wanda yake dole ne tun a yanzu yayi ƙoƙari ta da za a misali ko da a ce ba a riga an kawar da wannan matsala ba, akalla dai an yi wani abin da ya kamata. Irin bincike-binciken da ake kiran cewa yi to a yi su, kuma duk wanda aka samu babu sani ba sabo a hukunta shi daidai da aikin da ya aikata, daidai da laifin da ya aikata, domin hakan ya zama darasi ga masu ƙoƙarin aikata wancan hanci ko da a nan gaba.
To lokaci fa ya halin sa, nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a wannan ranar. A madadin Malam Nasiru Zaharaddin da Muhammad Ishaq Usman da Aminu Dahiru, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya. Amma masu sha'awar ci gaba da kallon mu a yanar gizo za a je www.farinwatatv.ng ko kuma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irinsa da muka gabatar a baya. Mu huta lafiya.